Najeriya ba za ta samu makoma mai kyau ba har sai an samu shugabanci mai amfani da ƙwarewa. Ikirarin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a 2023 Peter Obi, yayin da yake gargaɗin cewa makomar Najeriya za ta ci gaba da kasancewa cikin duhu muddin ba a samu shugabanci mai nazari da fifita buƙatun jama'a ba. Wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Obi ya bayyana cewa yunwa da talauci sun addabi miliyoyin 'yan Najeriya, inda ya danganta hakan da rashin ƙwarewa da tausayi a shugabanci. Ya ce bayanan Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna fiye da mutane miliyan 34 za su fuskanci matsanancin rashin abinci a bana, yayin da kashi 63 cikin 100 na al'ummar Najeriya ke fama da talauci mai tsanani. Ya doka misali da ƙasar Argentina, wacce ta samu raguwar talauci da hauhawar farashi bayan shekaru 2 na gyare-gyare masu tsauri. Yana mai cewa Najeriya ma za ta iya cimma hakan idan shugabanninta suka kasance masu gaskiya da sadaukarwa a ƙasar. Obi ya rufe da kira ga shugabanni masu gaskiya da su rage kashe kuɗin gwamnati, su kuma kawar da rashawa, su zuba jari a ilimi, kiwon lafiya da rage talauci. Yana nanata cewa sabuwar Najeriya na iya samuwa muddin aka sanya tunani a ciki. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.